Fa kafin ɗaurin aure. A ji a ta aikace aikace duk talauci ne. Da idan za a ji ɗaurin aure ake tafiya da kuɗin. A wajen ɗaurin auren za a irga a ce eh an kawo sadaki kuɗi kaza, sai a ajiye, sai a ce to ai siga ɗaura aure. Saboda iyayen a da duk sun fi ƙarfin abin da za su yi kayan ɗakin. To amma yanzu saboda yanayi da kuɗin ake tura-tura, a siya mata katifa, a siya mata kayan ɗaki, a siya waye, iyaye suna lissafin me za su kashe, wani abin a ce sai an tatso a jikinka, kai a wahale su a wahale, saboda kowa ya ɗaura kanshi sai ya sha wahala. In a ce mun haƙura shan wahalar satin da karatu ne ma satin na faɗa, in za mu haƙura shan wahalar, yara da yawa za su auru, maza da yawa za su yi aure. Namiji ya je ya kawo abin da zai iya riƙe mata da shi. Kawai shi dama baban yarinya na faɗa, musulunci bai ɗaura maka yi wa namiji gado ba, musulunci bai ɗaura maka yi siya wa namiji katifa ba, musulunci bai ɗaura maka siya mai fulo wani har wai jog da zai sha ruwa wai kai zaka siya masa. Bayan duk ka gama wannan wahalan, a je a kawo wasu robobi a ce sai ka cika mai da magi, sai ka cika mai da gishiri, sai ka siya mar shinkafan cin wata 2 ko wata 3, sai ka siya mishi semo, sai ka siya mishi taliya, sai ka siya mishi mai. Sai bayan haka ma wani yanzu wani sabon iskanci wa ce sai ka masa ɗinkuna. Musa a Kanuri ba haka bane? A Kanurin haka ne. Kaga a wa namiji, na ga mutumin da ya wa sayakin da ya auri yarsa kaya set binjima da wando binjima set 120, hula 120, takai 120, kuma ya gara a kurukura a kai, itace ma kurukura a kai. Duk shekara kuma kamar dimba. Ai ra'ayi ta ina duk shekara kamar dimba. Na ga wani aure da shekara 2 muka yi kes ɗinsa, wai baban yarinyar mai kuɗi ne, bai wa yarinyar dimba ba, yarinyar ya dinga wa yarinyar gori. Ya ce a azumi ma ya shiga babanki bai mun dimba ba, ba san wa irin talawar irin tsiya bane babanki yake da shi. Yarinyar ta gagara haƙuri sai da ta gaya wa mamarta, mamar ce ta siya kayan dimban ta kawo wa.